Mutanen da sun ka ci amana sun kashe Najeriya, sun ka ci amana talaka lokacin Buhari, suna sun ka to sun ka ɗauko ta jam'iyya don ɗaya sun mai da mutane kamar jahilai, kuma tsammanin suka ba a san su ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan wasa yau na dawo kamfanin gana kamar tarin albarka. Ina wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala, kuma ina wa Annabi Muhammadu godiya da Allah ya ba mu wannan jajirtaccen gwamna, kuma ya ba mu jagora uba da cijo Sanata Alu Magatakarda Wamakko. Dan wasa na to in mai da wani martani ga wasu NPDP da suka zo suka tarar da ni suke rantsuwa da girman Allah wannan titin da ke na tashar Illela mai girma kuma har ya ƙara mulkin shi ba zai yi shi ba. To yau ka diba gani, ga yau mai girma gwamna ya ba da gyaran wannan titin kuma ya ce a yi titi ingantacce. Ka diba gani kuɗin da mai girma gwamna ya ba su a yi wannan titin. Wancan ɓarawon da ya kwashe waɗannan kuɗin titunan da gani, da wannan titin na tashar Illela, da titin da ya kai nan bakin Pinnacle zuwa Dambuwa, yau ka diba ga wannan titin yau an yi shi, kuma ga yau na tashar Illela yau ga shan za a je a yi shi, kuma ya ba da kwangila ta. Ubangiji Allah ka raba mu da irin waɗannan shugabanni barayi. Wallahi mu gode ma Allah da Allah ya ba mu wannan jagora, gwamna Ahmad Ali. Wallahi mu gode ma Allah. Yau wallahi Sokoto ba mu da damuwa, ba mu da kuka. To alhamdulillah. Yau ka diba ha gani, suna can fa yanzu bai da gashi nan gari ne watan bol. Ka diba gari ne ta bol. Yau inda banda Allah ya ba da wannan ciyaman jajirtacce, ka diba ga aikin tsaro, matsalar ta tsaro yanzu ciyaman ya dakale ta. Wallahi dan wasa tun daga ƙauyukan na Tambuwal, wallahi ɗan gudun hijira ka tasowa shi shigo cikin gari. Har yanzu bai taɓa zuwa ya musu jaji ba, amma ka diba gani yana can garuruwa. Wagga baƙar jam'iyyar ta ƴan danhwara ta azzalumai, yau ita ta a can yana ta shige da hice don ɗaya a daidaita ta. Kuma billahi allazi la ilaha illa wannan jam'iyyar da hake gani, duk mutanen da haka gani, mutanen da sun ka ci amana sun ka kashe Najeriya, sun ka ci amana talaka lokacin Buhari, suna sun ka to sun ka ɗauko ta jam'iyya don ɗaya sun mai da mutane kamar jahilai, kuma tsammanin suka ba a san su ba. Yau ka diba ha gani, yau ƴan banda ciyaman Abba Tambuwal, yes, an sun ka samu jajirtaccen ciyaman Tambuwal, wallahi da ba a san yadda talaka Tambuwal za su komawa ba. Har yanzu dan wasa wallahi har yanzu bai je gari ne ya musu jaji ba, ɗan gudun hijira wallahi babu ruwa ne da su, amma yana can yana shirya ƙaryayyaki akan jam'iyyar zalunci, bakar jam'iyya. Kuma billahi allazi la ilaha illa wannan jam'iyyar mutu ta riga ta mutu. Kuma na rantse da tsalkin mulkin Ubangiji nake gaya maka dan wasa, billahi allazi la ilaha illa 2027 wallahi sai amur ya koma gwamnati, sai ya koma mulki ne. Dan wasa ina da ƙoruka, ina ɗumumuwa kala kala wa'annan lokacin in fahimtar da mutane al'umma jihar Sokoto. Amma saboda ga yau ina jiran lokaci, to yau ga ranar da nake jira yau ta taho min ta wanga titin da tashi Illela. Dan wasa inda banda an ka samu jajirtaccen chairman Abba Tambuwal, wallahi ya dakatar da wannan matsalolin tsaro din, billahi allazi la ilaha illa ko an ce ya zo ya ga iyaye ne shi wancan na Jos din, wallahi ba zai ji ba. Wani irin shugaba na wanga, wani irin shugaba na Allah ko mu gwada mana irin wannan abin ga wannan jagoran da bai tausan talakawa ne. To muna godiya ga Allah, kuma muna godiya ga Allah, kuma muna godiya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ba mu jagora uba Sanata Alu Magatakarda Wamakko.